أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda AMB TV Hausa take kawo muku a kowane mako. Kamar yadda muka sani, muna cikin watan Ramadan. Yau 13 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadunmu ya kuma ba mu ikon yin ayyuka nagari da za mu kusanci Allah a ciki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga cikin bayin da zai ainihin 'yanta. A yau insha Allah za mu yi magana akan abubuwa da suke sa azumin mai azumi ya warware ko ya karye gaba ɗaya, ya zama bayi da azumi. Insha Allah za mu duba abubuwa guda takwas da idan hakan ya faru da mutum, to ko shakka babu azuminsa ya lalace. Na farko shine aljima', shine saduwa da iyali. Dukkan mutumin da ya afka wa iyalinsa a cikin yini na azumi, to lalle ya sani cewa azuminsa fa ya lalace, sannan kuma zai yi kafara. Ma'ana, bayan ya biya azumin guda ɗaya da ya ɓata, sannan kuma akwai punishment na zai azumin wata 2. Zai azumin ne idan babu baiwa da zai yanta, sannan kuma in ba zai iya azumin ba, to kuma sai ya ciyar da miskinai guda 60. Wannan shine abin da yake wajibi a kansa. Saboda haka duk mutumin da ya sanya afkawa matansa da rana ya sadu da ita, to wannan shine fa abin da yake kansa. Saboda ya tabbata wani ya zo ya samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata irin wannan, Annabi ya umurce shi da yin haka. A taƙaice ma har ya kai ga aka bashi abin da zai je ya yi a ainihin ciyarwa din da shi. Sannan ita kuma mata din akwai abun lura a kanta. Shin da ya zo zai sadu da ita ta ƙi, ya tilasta ta dole, ko kuma da ya zo zai sadu da ita ta ba da haɗin kai? To idan tilasta ta yayi, ya sa ta dole sai ya biya bukatunsa saboda rinjaye da namiji yake da shi akan mace, to wannan ita za ta biya wannan azumin ne kawai ƙwaya ɗaya tak, babu kafara a kanta. Amma idan ya zo ya nema, ita ma sai ta ba da haɗin kai, to ko shakka babu sun yi tarayya a cikin barna. Kamar yadda idan ya biya guda ɗaya zai kafara, ita ma haka za ta yi. Wannan kenan. Sai abu na biyu kuma shine fitar da maniyi a farke ta hanyar ainihin istimna'i, wato masturbation. Mutum ya yi wasa da gabansa ko wani ɓangare na jikinsa domin ya fitar da maniyi, ko kuma ta hanyar taɓe-taɓe tsakanin namiji na mace, ko sumbata, ko rungume-rungume da dai sauransu. Duk hanya dai na sha'awa da mutum ya yi amfani da shi wajen fitar da maniyi, to shi ma azuminsa ya lalace. Sannan sai ci da sha, sawa'un wannan ci da shan ya kasance nafi'an, wanda zai amfane ka a jiki, au darran, ko kuma wanda zai cutar, kamar misali abin da ya shafi shaye-shaye. Mutum ya zai dan sha sigarinsa ko wiwi ko wani abu makamancin haka, wannan duka ya shiga cikin ci da sha, kuma gashi mai cutarwa, to azumi ya ɓaci. The same thing kuma idan ya zama ci da sha din na ainihin mai amfani ne, mutum ya ci ya ƙoshi, to shi ma azuminsa ya lalace, saboda haka zai biya. Sannan kuma sai abin da ya shafi sanya wa mutum ruwa ko kuma allura, alluran wanda yake a matsayin abinci ko ruwa wanda yake a matsayin abinci. Idan an sa mutum, to wannan azuminsa ya karye, sai dai ya biya bayan ya samu lafiya. Amma idan ya kasance allura ko ruwa ɗin ba an sa su ba ne don a matsayin abinci ba, to wannan ko shakka babu baya karya azumi, sawa'un an yi alluran ne a damtsensa ko kuma a jikin jijiya ko a ina aka yi, matuƙar dai ba a matsayin abinci ko abin sha ba ne, to azumin sa yana nan insha Allah. Hakan nan abun da ya shafi sanya wa mutum jini, idan ya kasance misali wani zubewan jini ya faru da mai azumi, kamar misali hemorrhage ko wani abu makamancin haka ya faru da mai azumi, to idan aka ɗauki wani jini aka yi replacing nashi, to shi ma wannan azumin sa ya lalace, saboda a cikin mayar da wannan jini din akwai samun ƙarfin jiki da kuma kuzari, da saboda haka babu azumi a tattare da shi. Sannan sai kuma khuruju damil haid wan nifas, lokacin da mai azumi a jinin haila ya zo mata ko jinin biki, to ita ma ta sani cewa azuminta yanzu babu, za ta ci ta sha, sai bayan sallah sai ta samu sauƙi, ma'ana sai jinin ya tafi, ta ci gaba da azuminta. Daga baya ta irga wannan kwanaki da ta sha din, ta biya azumi din.
Wannan ga mai haila, ko da kuwa ana cikin azumi ne tsakiyar rana, matuƙar dai rana bai faɗi ba, wannan azumin ɗin to babu shi, ko da an yi tsakiya, ko da bayan la'asar ne. Sannan kuma sai a fitar da ainihin jini na ƙaho. Shi ma ƙaho idan an yi wa mutum, azuminsa ya karye, duk da akwai malaman da suke ganin wannan hadisin mansuha ne, babu laifi a yi ƙaho, wallahu alam. To amma idan aka yi ƙaho ɗin, shi ma akwai buƙatan mai azumi ya biya wannan azumi ɗin. Sai dai kuma idan ya kasance jinin ya fito ne da kansa, kaman haɓo, ko kuma a misali mutum ya ɗan buga haƙorinsa sai jini ya fito, to wannan baya karya azumi, azumin mai azumi na nan. Sai alqai'u in taqsudahu, sai kuma ainihin amai idan mutum ya yi nufin fitar da shi, ma'ana ya yi da gangan ya matso shi ko ya sa hannu domin ya fito, to wannan azuminsa ya karye. Amma idan ba da haka ba, bai da nufin haka, ma'ana ya faru ne da shi kawai a aman ya rinjayo shi, to wannan ko shakka babu azuminsa na nan. To a taƙaice waɗannan su ne abubuwa guda takwas da idan ya faru mutum da mutum, to lallai azuminsa ya lalace. Sai dai mu sani dukkan mutumin da ya ci ya sha, ya ci ya sha a cikin mantuwa ko kuma a matsayin bai sani ba, ma'ana na ce bai sani ba, ina nufin cewa bai san cewa alfijir ya keto ba, ci gaba da sha, sai daga baya fahimci cewa ci da sha, sai ya gane cewa alfijir fa ya keto a sai tun minti 30 ko minti 10 da ya wuce, matuƙar bai sani ba, shi ma shi kam azumin sa nan. Hakan nan kuma ko da rana ne sai ɗauki abinci ya manta, ya ga abinci a ya ci, sai da yana ci, yana ci, ko ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa ne, azumin sa nan, matuƙar ba da sanin sa ba ne. Ko kuma mutum kila misali duhu yayi, ya ɗauka cewa rana ya faɗi, sai ya ci abinci, sai daga baya ya gane cewa rana bai faɗi ba, to shi ma azumin sa nan, matuƙar fa mu fahimta cikin mantuwa ko kuma idan ya kasance ba tare da sani ba, saboda Allah ya ce: "Walaysa alaikum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum." Allah baya kawo mutane cikin abin da suka yi kuskure, sai abin da suka yi nufi a cikin zuciyarsu za su aikata. Hakan nan idan mutum ya kuskure bakinsa, ko da kuwa ma'ana yana kuskure baki sai ruwa ya wuce cikin makogoronsa, to in dai ba da nufi ba, azuminsa yana nan, saboda bai yi nufin yin haka ba. Amma inda gangan ne, azumin su ya ɓaci, kuma sai a dinga kiyayewa. Sannan hakan nan idan mutum ya yi mafarki a cikin yini, yana bacci ya yi mafarki cewa ya sadu ko mani ya fito masa, to in dai ba da in tun da bacci ne, mafarki ne, ba yi da iko a kai, to wannan shi ma azumin sa yana nan, saboda bai da zaɓi na ya hana kansa yin mafarki. To wannan shine a taƙaice. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadunmu, ya kuma ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa namu Najeriya. Sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu yi magana akan abun da ya shafi abubuwa da suka halatta mai azumi ya aikata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.